Ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 10 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Za mu maimaita aya ta 9 da ta 10 a haɗe domin wani bayani da ya yi mana saura a ciki, sannan mu ci gaba da abin da ya biyo baya. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Ubangiji ta Allah ce iz tastaghithuna rabbakum, tunawa al'umma lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku. Wato hakan ya faru ne a filin Badar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tabbaci daga Ubangijinsa cewa yaƙi za a yi. Abu Sufyan da ayarin kasuwanci sun riga sun sulale, sun bo ta hanya sun tafi. Abin da ya rage haɗuwa da za a yi da rundunar yaƙi ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannu yana roƙon Ubangiji, yana cewa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma in tahlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam fala tu'badu fil ard. Ya Ubangiji, cika min alƙawalin da kai min. Ya Allah, idan har wannan runduna da na taho da ita ya zanto an gama da mu a wannan yaƙi a wannan fili na Badar, to ba sauran mai maka bauta a ban ƙasa. Manzon Allah bai gushe ba akan haka, ya ɗaga hannayensa sama har sai da mayafinsa ya faɗi wanda yake sagale akan kafaɗunsa. Sayyidina Abubakar zai ɗauka ya mayar masa da shi akan kafaɗunsa, yana cewa da shi kafaka munashadatuka rabbak, magiya da kake wa Ubangiji da nacewa da addu'a ya isa haka, Allah zai ansa maka. Sai wannan aya ta sauka, iz tastaghisuna rabbakum, tuna lokacin da kuke roƙon Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya ansa muku. Anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika, cewa lallai zan taimake ku da adadi 1000 na mala'iku, murdifina suna masu bin juna, ko murdafina za a turo su kashi-kashi, wasu su zo sannan a turo wasu su bi bayansu, sannan a turo wasu su bi bayansu har su cika adadin da aka yi maka alkawali. Ubangiji ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, Allah bai mayar da wannan adadi ba ya zama 1000 sai dan bishara a gare ka. Walitatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatan ku sun natsu cewa ba ku kadai kuke a filin yaƙin ba, taimakon Allah na tare da ku. Wa man nasru illa min indillah, babu wata nasara face daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz, wato mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa, sannan kuma Hakim, mai hikima a cikin duk abin da ya kaddara, mai hikima a cikin duk abin da ya hukunta cikin hukunce-hukuncensa, cikin ababen da yake kaddarawa al'aqdar na rayuwar mutane akwai hikima, sannan cikin abin da ya zartar na hukunce-hukunce nan ma akwai hikima. Shine ma'ana inna Allah azizun Hakim. To wannan aya haka take a nan gurin. A cikin suratu Ali Imran akwai ayoyin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake magana akan agaji da mala'iku. Ayar farko ya ce 3,000, aya ta biyu ya ce 5,000. Menene alaka tsakanin waɗancan ayoyi da wannan? Iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ika munzalin, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Ubangiji ta'ala ce tuna lokacin da kake cewa mummunai alan yakfiyakum rabbukum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin, bai ishe ku ba.
Cewa Ubangiji ta'ala zai agaza muku da adadi 1000 na mala'iku waɗanda za 3,000 na mala'iku da za a saukar da su daga sama? Bala, eh, lalle wannan ya ishe ku a matsayin bushara, ya ishe ku a matsayin agaji. Duk waɗanda aka agazawa da adadin mala'iku 3,000, yo ai an taimake su. Sai kuma aka ce in tasbiru wa tattaku, in har kuka yi haƙuri wajen bin Allah, in har kuka kiyaye dokokin Allah, wa ya'tukum min fawrihim hadha, kuma a yanzu bayan kun fito kafirai su ce za su kawo ɗauki su kawo muku hari, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ika, to Allah zai agaza muku da adadi 5,000 na mala'iku musawwamina, dukkaninsu an sanya musu alama da suke shaida juna da ita a filin yaki, kowanne da rawani a kansa, su ne musawwamina. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulubukum. Wato Ubangiji ta'ala bai sanya wannan ba sai dan ya zama bishara a gare ku. To kaga a nan gurin wato an ce 1,000, a can gurin kuma an ce 3,000, sannan zuwa 5,000. To sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka tafi akan cewa dukkaninsu yaƙi ɗaya ne, a yaƙin Badar ɗin ne haka ta faru. Amma idan mun ce yaƙin Badar ne haka ta faru, kenan za a samu cin karo da juna tsakanin nan Suratul Anfal da kuma Suratu Ali Imran, domin nan an ce 1,000 kawai, amma can an ce 3,000 zuwa 5,000. To amma sai malaman suka ce a nan gurin idan mun ɗauki kira'ar fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdafina, aka yi wa dalun ɗin fataha, sai ya zanto 1,000 ɗin da aka faɗa a nan gurin an ce za a taimake ku da mala'iku adadi 1,000 amma murdafina, wanda a iya ƙara muku sunan gaba. Idan za a iya ƙara sunan gaba, kaga za su iya zama 3,000, za su iya zama 5,000. Kaga babu cin karo da juna tsakanin wannan aya ta 1,000 da waccan ta 3,000 da ta 5,000 a bisa ga kira'an murdafina, domin wannan kira'a ta zama fassara na waɗancan ayoyi gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai abin da yake faruwa shine wannan aya ta cikin Suratul Anfal tana magana ne dangane da yaƙin Badar. Waɗancan ayoyi da ke cikin Suratu Ali Imran suna magana ne dangane da yaƙin Uhud. A yaƙin Badar an yi alkawali za a taimaka wa manzon Allah da mala'iku 1,000, amma a yaƙin Uhud kuma an ce za a taimaka masa da 3,000 zuwa 5,000. Domin ayoyin da suke magana a can cikin Ali Imran gaba ɗaya akan yaƙin Uhud ne, tun daga faɗin Allah ta'ala wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minin maqa'idal liqital wallahu sami'un alim iz hamma at-ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adillah فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Da haka jerin ayoyin suna magana ne akan yaƙin Uhud. Kaga kenan maganar 3,000 zuwa 5,000 yaƙin Uhud, maganar 1,000 kadai yaƙin Badar. Ina fata an fahimta. Ayar da ce walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla jumla ce i'tiradiyya, an kawo ta ne dan a ce a Badar ma kuna yan kaɗan Allah ya taimake ku, ballantana yanzu a Uhudu kun yi ƙarfi, dan me za ku tsorata wajen fita yaƙi? Ku fita mana. Dan me kuke jin tsoron fita? Kuna yan kaɗan an taimake ku, sai yanzu kuma kun yi ƙarfi sai a ƙi taimakon ku, ku fita mana. Hikimar wannan ayar kenan ta walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Iz taqulu lil mu'minina ta koma ne dan ta sake dinkewa da wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, wanda ita ce mabudi na ayoyin yaƙin Uhud a cikin suratu Ali Imran. Sai zanto walaqad nasarakum Allahu bi Badrin jumla ce i'tiradiyya, laysa laha alaqa bis sabiq wala bil lahiq. An zo da ita dan tuna musu ni'imar yaƙin Badar. Ina fata an fahimta. To amma annan sai wata rigima ta sake zuwa ta ilimi, ba rigima ta faɗa ba, ba rigima ta tashin hankali ba, rigimar ilimi. Shine rigimar ilimi sai wani malamin ya ce da kai, yo ai mun duba a tarihi ba a saukar da mala'iku a yaƙin Uhud ba.
Na'am.
Amma muna da hadisai masu ɗimbin yawa an saukar da mala'iku a yaƙin Badar. Abu Talha ya ce na bi wani kafiri da ya ga na fi shi ƙarfi ya gudu, na ɗaga takobi na ina bin shi. Ina cikin tafiya sai na ji ana aqdim ya haizum, aqdim ya haizum. Na waiwaya baya ban ga kowa ba, kafin in sake waiwayawa sai na gan shi wanwar a faɗe, an ya faɗi a gabana, an sare shi a nan, ga jini a nan, ga jini a nan, ga jini a nan, ko ban ga wanda ya sare shi ba. Sai na je na biya manzo Allah labari, ga abin da na ji, ga abin da na gani. Kunne na ya ji ana aqdim ya haizum, sannan kuma ga abin da na gani mutum ya faɗi ban ga wanda ya sare shi ba. Sai manzo Allah ce zalika madadun minas sama'i salisa, agajin sama ta uku ne cikin mala'iku. Wannan haizum din sunan wani doki ne na wani mala'ika a sama ta uku. Daga jin haizum ai ba dokin dan adam ba ne, dokin mala'ika ne. Yana zaburar doki na cewa aqdim haizum, ci gaba haizum, ci gaba, eh cin masa kafin ya kai labari. To kaga wannan akwai hadisai da dama a yaƙin Badar cewa lalle mala'iku sun sauka sun taya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma kuma ba a ga mala'iku a cikin yaƙin Uhud ba. Wannan ta sama har ya zanto cewa mutum 70 suka yi shahada cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi kansa tsira da aminci tabbata gare shi aka fasa masa kai, aka karya masa hakori, aka yi masa rotsi a yaƙin Uhud. Ma'ana mala'iku ba su sauka ba. To amma idan sun ce mala'iku ba su sauka ba, menene ma'anar waɗannan ayoyi guda biyu jere da juna cikin suratul Ali Imran? Sai suka ce ku kalli ayoyin, Allah ya yi alkawali ne kuma ya sanya sharaɗi, in kaza da kaza da kaza da kaza suka faru zan taimake ku da kaza da kaza. To in kaza da kaza da kaza da kaza ba su faru ba fa, taimakon ba zai zo ba. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin bala in tasbiru, to su ko lam yasbiru din, wa tattaqu lam yattaqu din, wa yatukum min fawrihim hadha. Kaga an kawo sharadi, eh lam yasbiru wa lam yattaqu, ba su yi takawa din batun da manzon Allah ya ce ku tsaya a nan kar ku bar nan, sai da suka bar wajen. Har Allah ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahussunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum, kaga sun saba kenan, min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Sannan waɗansu sun gudu daga cikin su. Allah ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytan bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Sannan ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Duk wannan na nuna ba a samu as-sabru tattare da su ba, ba a samu attaqwa hakikanin ta ba a wannan lokaci tattare da su ba, dan haka agajin mala'iku bai zo ba, wanda kuma agajin an kawo shi ne da wannan sharadi. In sun cika sharadin agajin ya zo, in ba su cika ba ba zai zo ba. Ina jin mun warware matsalar gaba ɗaya, ba cin karo da juna tsakanin wannan aya ta suratul Anfal da waɗancan ayoyi na wato ainihin suratul Ali Imran. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Aya ta gaba Allah ce mai
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه
Yaghshikum nu'asa, tuna lokacin da gengedi ya rinka lulluɓe ku. Ubangiji ta'ala ya sa gengedi ya lulluɓe ku amanatan minhu, dan amintarwa daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Lokacin da kuke cikin firgici, kuke cikin razani, kuke cikin jin tsoro, an ba ku labarin cewa abokanan adawar ku sun ninka ku yawa har sau uku, yawan makamansu sun fi naku yawa. Da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga Madina da mutum 313 ko 15 ko 17, waɗancan su suna mutum 1000 da wani abu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayayyar hawa raƙuma ake yi, kowane mutum ɗaya fa raƙumi uku, saboda ƙarancin abin hawa tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma cikin wannan kasan har da Annabi aka yi, shi ma da mutum biyu akan raƙumi ɗaya, wannan ya hau idan an ci kilomita 2 ko 3 ya sauka, wani ya hau kilomita 2 ko 3 ya sauka, ɗaya ya hau. Sauran suka ce sun yafewa Annabi nasu kasan ya hau. Annabi ce ma antuma bi aqwa minni, ku ɗin ba ku fi ni ƙarfi ba, wala bi atma'a minni fil ajr, sannan kuma ba ku fi ni kwaɗayin lada ba. In ƙarfi ne yasa kuke ganin za ku tafi a ƙasa, na fi ku kuzari. In kwaɗayin lada ne, na fi ku kwaɗayin lada. Haka manzan Allah shi ma za a hau a kilomita 3 a sauka, wani ya hau, wani ya hau, sallallahu alaihi wa sallam, dan ya koyar da tarbiyya ga al'umma, dan a yi taimakekeniya da juna wajen wa ta'awunu alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Saboda haka da aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hikimar yaƙi sai ya tara sahabbai ya jijji ra'ayinsu. Me kuke ganin za a yi? Kuna ganin a iya yin wannan yaƙi? Umar dan Khattab ya ɗaga hannu ya ce a shirye muke, ko mu mutu ko mu rai. Yayi jawabin da zai iya yi, ya gama. Sai wa Miqdad bin Amr shi ma ya tashi ya ɗaga hannu, a shirye muke, ko a mutu ko a rai, ba za mu ja da baya ba. Manzo Allah ce ku dai ƙara bani shawara, dan ya ga duk lokacin da ya nemi shawara muhajirun suke ɗaga hannu. Yau dama ai tare suka taho da shi daga Makka, mutanen da suka taho da shi tare daga Makka yanzu kuma sa juya masa baya ne. Manzo Allah kuma so yake ji ra'ayin mutanen Madina. Kar ku manta mutanen Madina kafin manzo Allah ya hijira zuwa gare shi sai da aka yi yarjejeniya tsakaninsu da shi. Suka ce mun ji mun gani, duk abin da za mu hana ma kawunanmu da 'ya'yanmu za mu hana maka shi, duk abin da za mu baiwa kawunanmu da 'ya'yanmu da matanmu za mu baka shi, jininka namu ne, namu naka ne, yadda za mu tsare jininmu da na matanmu da na 'ya'yanmu za mu tsare jininka da na kaza da kaza. Manzo Allah ya san da wannan alƙawalin, amma tare da haka tun da ya nemi shawara ya ga mutanen Makka suke ta ba da shawara, so yake ji ra'ayin mutanen Madina. Ashiruni ya qaum, ku bani shawara ya jama'a. Sai Sa'ad ibn Mu'az ya ce ka annaka ta'anina ya Rasulullah, alamu na nuna mu kake so ka ji ra'ayin ya manzon Allah. Manzon Allah ya dan gida kai ya murmushi, ku nake so in ji ra'ayinku. Yace haba manzon Allah, mu yi alkawali da kai sannan mu zo mu warware. Ai alkawalin bai takaita ba cewa sai an kawo maka hari a Madina, inda duk ka ga dama ɗauke muka tafi da mu, ƙulla sulhu da wanda ka so, warware igiyar sulhu da wanda ka so, yi shiri da wanda ka so, tsokani faɗa da wanda ka so. Wane mutum, malam sahabbai ba da ba. A shirye muke muna tare da kai daga nan har bakin teku, in ka ce a tafi a ƙasa babu ja da baya, ba abin da zaka gani sai abin da zai faranta maka rai. Manzo Allah ya ji daɗi ya ce to shikenan a tafi. Aka tafi aka ci gaba da tafiya. Manzo Allah so yake ya gano abokanan adawarsa su nawa ne, menene makamansu. Sai ya tsaya ya yada sansani a wani waje, sai ya tura sahabbai mutum biyu, ya ce ku je ku yi shigar burtu ku gano mun su nawa ne. Ga wata rijiya can, ga alama za su turo a ɗebi ruwa, in sun turo wani bawa ko yaro ɗiban ruwa, ku yi ƙoƙarin ku gano su nawa ne. Bayan sun tafi, manzo Allah kun ɗauka zama zai yi, sai ya kira sayyidina Abubakar ya ce mu kuma zo mu bi ta nan, mu ma mu je mu nemo labarin namu na kanmu. Bai kwanta barci ba sallallahu alaihi wasallam. Shugaba mai adalci kenan, kwamandan kwamandoji sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya sai gamu da wani dattijo. Dattijon na son ya ce daga ina kuke, sai manzo Allah ya riga shi tambayarsa, daga ina kake dattijo? Saboda baya son a tambaye shi kar ya ce daga Madina nake, bai san ba wannan dattijon ko abokin adawa ne. Amma in ka riga shi tambaya, kaga yanzu ka ba shi nauyin ya baka ansa, a madadin ya dora maka nauyin kai zaka ba shi ansa. Manzo Allah ko baya ƙarya baya yaudara. Dattijo ya bayanin daga inda yake, da ya je zai tambaya sai manzo Allah ya kare masa tambaya.
Da ya je zai tambaya, tun manzon Allah ya kanannaɗe shi da tambayoyi. Dattijan nan da ya buɗe baki ya shiru, can dai ya samu dai wata yar kafa, ya ce wai ku daga ina kuke? Sai manzo Allah ya ce mu mutane ne daga ruwa muke. Nahnu qaumin mimma ko nahnu mimma. Sai ya shiru ce mimma, daga bakin teku, kila daga tekun Dijila a ƙasar Iraki, kila daga tekun Fasha, kila daga ya dai tafi. Kafin ya tsaya yana tunani, manzo Allah ya ce Abubakar mu tafi, mu tafi, mu tafi. Suka yi tafiya su suka ƙyale. Malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi, mu mutane ne da aka halicce mu daga ruwa. Fal yanzur al insanu mimma khuliq, khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Kaga sai manzo Allah ya ƙyale shi cikin jimami ya wuce ya tafi da shi. Ya tara labarin da yake so wurin dattijo, dattijo bai samu abin da yake so daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Can waɗanda manzon Allah ya tura sun farauto waɗansu mutane guda biyu. Daga ina kuke? Ce cikin mutanen Abu Jahil suke. Ku nawa ne? Ce wallahi ban san ko mu nawa ba ne ba. Manzon Allah sai ya tsaya ya ce raƙuma nawa ake yankawa a yini? Suka ce wata rana raƙumi 9, wata rana raƙumi 10. Ce duk ku cinye? Ya ce duk mu cinye. Ya ce to ko ku 900 ne ko kuma ko 1000. Manzon Allah sai ya fitar da wata formula ta mathematics, kowane raƙumi ɗaya mutum nawa? 100 a yini. Abinci sau uku a yini, raƙumi ɗaya mutum 100. Sai manzon Allah ya yi istintajin su 1000 ne. Kaga haka ake son shugaba mai kaifin basira. Ka haɗa waccan waya, ka haɗa waccan waya, ka haɗa wannan, ka fitar da sakamako. Dan ba komai za a faɗa maka ba, kai za ka yi ƙoƙarin ka gano da kanka. Kaga a nan yanzu manzon Allah ya san adadin mutanen, ya san tadadin da suke tare da shi, ya rage kuma a ina ya kamata ya yi sansani, tun da filin Badar ɗin fili ne mai faɗi, ya yi sansani wurin da ya dace. To a inda suka yada sansani sahara ce, Badar ɗin gaba ɗaya ko yanzu ka je wajen sahara ce. Saboda haka sahabbai ga ƙarancin ruwa a wajen, ko da yake akwai rijiya da ta can da ta can da ta can, sannan kuma ga sahara ga menene, duk yawanci suna cikin firgici da tsoro. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imtar da su da ni'imomin da zai yi bayani a cikin wannan aya. Iz yughashshikumun nu'asa, tuna lokacin da Ubangiji ya lallabar muku da gyangyaɗi, amanatan minhu, idan ya zanto aminci daga gare shi, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama a kanku, li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da shi, wa yuzhiba ankum rijza shaytan, ya kawar da dattin shaytan tattare da ku. Me ake nufi da dattin shaytan tattare da su? Waɗansu daga cikin su aka ce da suka gansu wurin da babu ruwa, suka ce yanzu gashi za mu faɗa da abokanan adawar mu kuma babu da ruwan sha, suna cikin shakka da wasi, kada shaytan yayi wasa da hankalin sai Allah ya saukar da ruwa. Sannan yaƙi a cikin sahara ba kowa iya shi ba, dan kana taka yashi kafarka tana zamewa, Allah ya saukar da ruwa, ƙasa ta haɗe da juna ta yadda zaka taka kafarka ba za ta zame da kai ba, takon dokinka ko raƙuminka ba zai zame da kai ba. Wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum, kuma dan Allah ya kulle zukatanku cewa alama ce ta bishara cewa zai ba ku nasara. Tun daga ruwan sama an samu, alama ce za ku yi nasara. Kun kasa yin barci da daddare saboda tsoro, yanzu Allah ya kaddara gyangyaɗi ya kama ku da safe ku samu ku rintsa don ku samu nishaɗi, alama ce ta nasara. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma dan Allah ya tabbatar da digadiganku ba za su rinka zamewa ba akan wannan sahara saboda ruwa ya sauka ƙasa ta kame da juna. Iz yuhi rabbuka ila al-mala'ika, tuna lokacin da Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga mala'ikunsa, ya ce anni ma'akum, ina tare da ku da jina da ganina da ilimina. Fasabbitul ladzina amanu, ku je ku karfafi gwiwar mummunai, ku tabbatar da su kada su razana. Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, da kaina zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Fadribu fawqa al'anaqi, ku yi tasara saman wuya. Wadribu minhum kull banan, ku yi tasaran kowace gaba ko ka samu daman ku sare ta, ku sare ta. Ma'ana sai ake baiwa mutane inda za su kai sara fawqa al'anaqi. Idan an ce saman wuya, sai waɗansu malamai suka ce lafazin fauqa ɗin nan za'id ne. Abinda suke nufi da za'id, suna nufin an zo da shi don ƙarfafa zance, ana nufin a sari wuya sai aka ce saman wuya. Haka waɗansu malaman tafsirin suka ce, domin lokacin da kuke yaƙi in zaka fulle kai kan ai wuya zaka sara, amma idan ka samu saman wuya fa sama da kai kenan ko kuma daidai kai kenan. Waɗansu malaman tafsirin suka ce ba ruwanmu, yadda Allah ya faɗi kalmarsa haka za mu ɗauka, saman wuya.
Abin nufi ka daki mutum a kai rikici tukuna ya rasa inda yake, sai ka fille kan, ko ba ga ba ga ba ne ba. Ina wadribu minhum kull banan, sannan ku sari kowace gaba kuka samu dama. To kaga irin waɗannan ayoyi fa su suke tayar da hankalin duk wanda yake makiyin Allah. Amma a nan gurin idan suka lura, ana umarni ne ga waɗanda aka ci zalunsu, aka zalunce su, Allah ke nuna musu yadda za su yi su rama. Ba ana umarni ba ne ga azzalumai don su je su zalunci wanda bai yi zalunci ba. Ba ana umarni ba ne ga wani don ya je ya faɗawa wanda bai ji ba bai gani ba. Ana umarni ne ga wanda aka cuce shi, aka kore shi, aka rusa masa gida, aka kona masa masallaci. Dan ayoyin kafin su ce a yi jihadi sai da suka ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. أذن أن إذني kaga da an hana izinin a karan fari kenan. Suka ce mu fita yaki, aka ce kufu aidiyakum wa aqimu sala, ba fita yaki, ku dai ku yi ta sallah. So muke mu fita yaki, aka ce a'a, ku kame hannunku ku yi ta sallah. Daga baya zaluncin yayi zalunci, an rusa musu gida, an kona musu makaranta, an rufe kungiyoyinsu na addini, an yi kaza, an yi kaza. Sai Allah ce uzina, an ba da izini, an ba da green light lillazina yuqataluna, ga waɗanda ake taya kasu da Allah na ce musu kufu aidiyakum, ana karkashe su, Allah na ce musu kufu aidiyakum. A yanzu an ba su izini bi annahum zulimu, cewa lalle kam an zalunce ku, wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah mai iko ne akan ya taimake su. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, su ne waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da haƙƙi ba, ba su yi komai ba, ba su takawa kowa ba, ba su zubarwa kowa ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kawai dan sun ce Allah shine Ubangijinmu. Kaga duk ayoyin jihadi idan ka kalle su akan wannan tsarin suke tafiya. Ba wata hanya da mutum zai biya soki jihadi da.